Ka ci gaba da bautar Allah Ubangijinka har mutuwa ta zo maka, ɗan uwa musulmi. Ba ka yi ba kuma ka daina haka ɗin ba ƙaramin kuskure ba, ɗan uwa musulmi. Kuma haka manzon Allah idan damuwa ta ruho masa yana yawan yawaita maimaita wannan addu'ar mai tarin albarka, ɗan uwa musulmi: La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arsh al-azim, la ilaha illallah rabbus samawati wal ard, la ilaha illallah rabbul arsh al-karim. Addu'a ce, ɗan uwa musulmi, mai tarin albarka. Ka haddace ta aka, ɗan uwa musulmi, a duk lamuranka ka rinka maimaita wannan addu'ar, za ta yaye maka duk wata damuwan da kake fama da ita. Ɗan uwa musulmi, wannan addu'a addu'a ce gagara ba dauce malam. Akwai wani mutum, likitoci suka ce masa a garin Saudiya yana fama da wani cututtuka. Da aka je aka bincike shi malam, aka ce da shi duk wanda Allah ya jarrabe shi da wannan cutar ba zai wuce wata 3 ba. Ƙarshe kuma bai gamsu ba, ya ƙara tafiya kuma wani asibitin, aka auna aka ce da shi haka. Kusan biyar gurare biyar ya je aka ce da shi haka. Ya koma gida ya lazamci wannan addu'ar, ɗan uwa musulmi, tsawon sati 2. Da ya je aka auna shi, babu wannan cutar, ɗan uwa musulmi. Ɗan uwa musulmi, su addu'o da ayoyin Alƙur'ani abin da suke buƙata ka ba su haɗin kai 100%. Su fa babu zancen cewa ina zan jarraba in gani ko na gwada na gala. Ɗan uwa musulmi, lamarin mutum shi ake ce a gwada a gani, amma na Allah dole ka ba shi haɗin kai 100% kana son ya maka tasiri, ɗan uwa musulmi. Don haka wannan addu'ar bayan ibada ce mai zaman kanta, ɗa'a ce mai zaman kanta, ɗan uwa musulmi, tana da fa'idodi da dama, ɗan uwa musulmi. Kuma haka, ɗan uwa musulmi, ɗoriya akan haka, mu yawaita sallan tuba, mu yawaita istighfari. Allah ya ce: "Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yursilu samaa alaikum midrara." Babu abin da zai yaye maka talaucin da kake fama da shi kamar yawaita istighfari. Ba abin da yake yaye ma mutum damuwa wanda yake fama da ita kamar yawaita istighfari, musamman sigogin da aka karɓe su wajen manzon Allah, musamman wannan sigar manzon Allah ta ka rinka maimaita ta so uku uku, ɗan uwa musulmi. Haɗa ta za ka yi uku uku: Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum atubu ilai. Musamman a tsakiyar dare, ɗan uwa musulmi, akwai sirru a cikin wannan lamarin. Kuma maimaita wannan addu'ar a tsakiyar dare alama ce ta mutanen ƙwarai, alama ce ta mutanen aljanna. Allah da ya bayana kan mutanen aljanna ce: "Innal muttaqina fi jannatin wa uyun." Lalle masu tsoron Allah suna cikin aljannan da koramu suke gudana a ƙarƙashinta. Akhadhina ma atahum rabbuhum, sun karɓi duk kyautan da Allah ya musu a gidan aljanna. Allah ya ce wannan kyautar, innahum kanu qabla zalika muhsinin. So kasance kamun mu shigar da su aljanna suna da alaka mai kyau gami da mu, ta fuskar kadaita mu, ta fuskar biyayya gare mu, ta fuskar nisantar abin da ba ma so. Wannan shine ma'anar muhsinin.